Har yanzu fa Turanci akwai wahala. Wannan continuation ne na bidiyo na jiya wanda muka fara yi akan me yasa Turanci yake bada wahala. Mun fara yin karatu akan kalmomi masu kama da juna, ta yi ko shine yasa Turanci ke bada wahala. Kuma a wannan bidiyon za mu fayyace mana waɗansu kalmomi masu kama da juna wanda a gurin furcinsu suke kama da juna, suke sa 'yan uwanmu suke rikicewa akan wanne ne wannan kuma wanne ne wannan, ta yaya za a yi amfani da wannan kalma kuma ta yaya za a yi amfani da wannan kalma. Kar ka manta ka hit mana like idan ka samu wannan bidiyon ya amfane ka. Idan bayan wannan bidiyo ya amfane ka, kar ka yi mana ƙoro, ka sharing wannan bidiyon, sa'annan kuma ka following wannan page ɗin. Da mu ci gaba da karatu kamar yadda muka faro daga farko. A jiya mun yi magana akan waɗansu kalmomi, yau ma za mu continue yin waɗansu kalmomi kamar haka. Wannan kalma ta advice da kuma advice. Kalman can yadda kuka na furta ta, kalma ce wanda zaka ji ta iri ɗaya, advice, advice. Sai dai wa'innan kalmomi suna da bambanci. To, da mu ɗauki na farko, advice. Shi wannan kalma ta advice mai ICE a ƙarshe, wannan kalma ce ta Turanci wanda yake nuna shawara kai tsaye. In ka ce advice mai ICE, shine shawara. Sunan kalma shawara. Tunda suna ne, to wannan kalma sai ta zama noun. Kar mu manta, noun is a name of a person, animals, place or things. Suna shine lamiri, suna ne na ɗan adam ko kuma dabba ko wani guri ko kuma suna ne na wani abu. To wannan kalma ta advice kalma ce ta wani abu, don haka ya bata lasisin kasancewanta noun. To yaya za a yi amfani da wannan kalma ta advice a cikin sentence? Sai ka ce, "I need your advice. I need your advice." Ina son ka ban shawara. Ina son ka ban shawara. Kaga da ka bashi wani abu kenan, don haka sai zamto wannan kalma ɗin ta noun ce. To yaya kuma kalma ta advice mai ISE ƙarshe? Wannan kalma ce ta ba da shawara. Kalma ce na Turanci wanda ke nuna bayar da shawara. Tunda kalma ce ta bayar da shawara, sai ya zanto kalma ce ta verb. Shi kalma ta verb kalma ce da yake nuna yin aiki, aikata wani abu, aikatau kenan. To shi ake cewa kalma na verb. To kalma na verb ɗin nan, shi wannan advice ɗin yana nuna yin wani abu ne, ma'ana ba da shawara. To ta yaya za ka yi amfani da wannan kalma a cikin sentence? Sai ka ce, "I advise you to rest. I advise you to rest." Ina baka shawaran ka huta. Ta yi wane ya riga da ya gaji, so sai kana bashi shawara, wane ka huta, ina baka shawara. Kaga wannan bayar da shawara da kake ya nuna kana yin wani abu ne, kana bashi shawara. Mun fahimta? Sai kuma na uku su kalma ta advised. Wannan kalma ta advised kalma ce iri ɗaya da na biyun nan wanda na gama fassara shi yanzu nan, amma in past form, abin da ya riga da ya wuce. Advised ma'ana kalma ce ta verb na nuna yin aiki, amma wucacciya, wanda aka riga da aka wuce. Mun gane wannan? Sai kuma kalmomi kamar haka, lose da loose. Ta yaya za a fayyace wayannan kalmomi na lose? Kalmar nan lose kalma ce ta verb ta nuna yin wani aiki wanda yake nuna asaran wani abu. Kana da wani abu ne sai kai asaran shi, ɗaya kenan. Na biyu, ko kuma ka yi yunƙurin yin wani abu ne sai ka rasa. Ka gane? Shine kalma ta losing. Ta yaya za ka yi amfani da wannan kalma ta lose a cikin sentence? Sai ka ce, "Don't lose your key again. Don't lose your key again." Kar ka sake batar ko kuma jefar da makullinka kuma. Kar kuma ka sake jefar da makullinka. Wannan yadda ake amfani wannan kalma. Wannan kalma ta lose kalma ce ta rasa wani abu ko kuma asara ko kuma yin faɗuwa a yayin yin wani abu. Shine ake amfani da kalma ta lose. To wannan kuma kalma ta loose kalma ce ta adjective wanda yake nuna abu sako-sako, wanda yake nuna abu sako-sako. Misali, kamar ka riƙe igiya ne, sai wani ya fincike igiyan sai ya fita a hannunka. Ka riƙe shi sako-sako ne, you hold the rope loosely. Ka riƙe igiyan amma in loose form, ma'ana in an ja shi da ƙarfi zai iya fita, amma idan ka riƙe shi with tight, in an ja shi ba zai fita a hannunka ba. Ɗaya kenan. Sai kuma example na biyu, This shirt is too loose on me. This shirt is too loose on me. Wannan rigan ya mun sako-sako. Kalma ta sako-sako shi ake amfani da kalma ta loose. Kun ji kalman ya kusanta da juna. Loose, loose. Muna ganewa? To, kalmomin kenan na loose da lose. Sai kuma wayannan kalmomi na lie da lay. Lie, lay. Shi wannan kalma ta lie kalma ce da yake nuna kamar kwanciya a guri miƙaƙƙe. Amma shi wannan kalma ta lie ana amfani da shi ne a yayin da kai ka kwantar da kanka a wani guri da yake position mai faɗi ko kuma miƙaƙƙiyar guri. Kamar mutum ya ce maka, "Kai, barin je in ɗan miƙe, barin je in ɗan miƙe." Kaga tun da zaka je ka miƙe kanka, zaka je ka lying kenan. To, yadda zaka yi amfani da shi a cikin sentence, sai ka ce, "I lie down on the bed. I lie down on the bed." Na miƙe akan gado. Kai ka kwantar da kanka. Sai wannan kalma ta lay, kalma ce da yake buƙatan wani object ka kwantar da shi. Misali, akwai wani littafi ne wanda kana so ka ajiye shi akan teburi, sai ka ce, "I lay the book on the table. I lay the book on the table." Na kwantar da littafin akan teburi. Misali, shi wannan kalma ta lay yana buƙatan kai ne ka kwantar da wani abu, ba kwantar da kanka ba. Misali, yarinya ce tana rikici har sai ta fara bacci a hannunka, sai ka je ka shimfiɗa ta. Ai da ka ce ka je ka shimfiɗa ta ne, sai ka ce, "I lay her down. I lay her down." Na je na shimfiɗa ta a ƙasa, ma'ana na je na kwantar da ita a ƙasa. Wannan yarinyar maybe da ta fara bacci, sai ka je ka kwantar da ita. Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Da fatan wayannan kalmomi masu kama da juna ka fahimce su, kuma ka san yadda za a yi amfani da su, ka san ainihin fassararsu da tafsirinsu. Kai, za ka iya ɗaukan kalmomin nan maka sanya su a cikin surutanka, sai ya zamto ka ƙaru. Ni ne kuma ɗan uwa Aliyu Rilwan. Kamar yadda na mana alkawari, za mu dinga ɗiban wa'innan kalmomi muna ruguza su ba tare da kai ka samu damuwa ba. Iya aikin da zaka mana shine ka liking wannan bidiyo, ka sharing mana, kar ka manta ka sharing wannan bidiyon, kuma ka following wannan page. Bayan wannan page, muna da page a Facebook. Don Allah ku bi mu, da gan shi Zauren Mu Koyi Turanci. Ka je wannan page ka following kuma ka liking duk wani video da ka kalla saboda ci gaban ayyukanmu. Na gode. Wannan shine ƙarshen wannan episode din. Insha Allahu sai mun sake haɗuwa a wani video. Bye bye.